Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kai.
Da Allah, me haka?
Ashe addu'a kake ƙaunar ba mu sani ba.
Kai da Allah. Ni ba dan ku ne ba, dama akwai tsohuwar gaba tsakanina da shi.
A to, ko ma ba dan mu ba kai ba, ba dai ka taimake mu ba. A to, kuma mun ji daɗi ba tunda kalla abin da ya mana fa. Ko ba komai. Mu dai kawai ka taimake mu mun ji daɗi. Yanzu da ba dan kai ba da kashe mu zai yi. To ai shine shaƙe mu zai yi fa kana gani.
In kun yarda mu haɗa hannu da ni da ku. Mu je mu haɗu mu rama abin da aka yi mu. In dai kun amince mu haɗa hannu, za ku taimake ni.
To gashi ƙarshen haɗa hannu.
Ku shi ba!
Kai, ya ina gajiya? Lafiya lau. Kai, wannan mai bulala. Waye wannan?
Ni dai duk shiga ta bindi ban taɓa ganin irin wannan ba. Kar ba a zo a cuci mai labai kana zaune kai fa kai yawon duniya. Ba fa inda baka sani ba.
Ba Yahudi ne wallahi.
Allah.
Allah ba Yahudi ne. Na yaya menene me?
Ranka ya daɗe, shi baya jin Hausa.
Auto.
To da abin da za ku gaya mai sai ka gaya mana, mu kuma sai mu fassara mai da Turanci.
Allah sarki. To ka ce tambayar sa ne me wannan abin me kwali a cikin me a nan wurin?
Oh, okay. I understand what you mean. This is Indomie noodles. It gives health and energy. It has a very delicious taste. But you cannot confirm this until you cook it and eat it, Chief.
To kamar yadda ya faɗa hakan kenan ranka ya daɗe. In dai kana cin wannan Indomie, to in Allah da za ka ƙara samun ƙoshin lafiya da ɗanɗano. Kuma sannan mun duba mun ga cewa garin nan gaba ɗaya babu ita, shi ya sa muka shigo mu tallata muku ita.
Shi ne muka zo nan garin kenan talla ko? To na ubanku, uban mai ya mai gida da Turanci?
Father.
Na father.
Yawwa.
Mai gida dai, a mai gida dai, mai gidansu.
Oh, mai gidansu?
Na ubanku.
Manaja.
Ina na manaja.
Yawwa,
na manaja idan me sai wada to?
Sell.
Shi kane ko?
Sell.
Na manaja sell.
Yawwa.
A this a ga sunan gari.
Ƙauye.
Na this ƙauye.
This ƙauye, yawwa.
This ƙauye. To everything kwata kwata.
Nura, what is he saying?
Au bai ji ba ne?
Ka gaya wannan shi sai ya gaya masa.
To abu yayi.
Eh, gaskiya ne.
To abin da nake so da ku, ku gane, idan kuna son ku sai da wannan, ku fara tallan wannan a garin nan, sai an bani guda ɗaya na je gida na dafa na ji.
Insha Allah ranka ya daɗe za a baka, ka je gida a dafa maka ita, zaka ji daɗin ta sosai.
Yawwa.
Musamman ma idan ka haɗa ta da kayan haɗin ta duka gaba ɗaya ka dafa.
Madalla.
Zaka ji daɗin ta sosai.
To madalla.
Ranka ya daɗe, ai dole mu baka ko kwali nawa ka ce, Allah ya taimake ka.
A kwali ɗaya ma ya isa. Kwali ɗaya ma ya isa.
To insha Allah.
Kun ga in ba irin wannan Indomie ɗin ba kuka kawo? In kuka ga wata daban ba irin wannan ba.
Duk wanda ya kawo.
Kowa ya zo garin nan da shi, kowa ubansa a Northern Najeriya.
Gaskiya ne.
Ku zo ku gaya mu.
Ke tsaya a nan.
Ina wannan ɗan iskan samarin nan naka?
Ni ma lokacin da kuka gan mu lokacin na fara ganin su, wallahi ban san su ba.
A radon Allah ƙarya take Baroro, yaudarar ka za ta yi, duk ƙauyen nan ba wanda bai santa da su ba.
Wallahi ban san su ba.
To shikenan, shikenan, ka daina kuka. Yanzu za mu baka saƙo, idan ka je sai ka gaya Ka ji, ai mun yadda baka san su ɗin ba.
Ban san su ba ai.
Fulani, ke bi wannan ɗin. Ka riƙe wannan ɗin.
A'a, ka bani dai wannan ɗin.
To in ya gudu ka sara shi.
Kina motsawa wallahi zan sara miki.
Fulani, aje wannan ɗin. Ka riƙe wannan ɗin. Ka haɗa da wannan. Ka ƙara wannan ɗin. Yanzu za mu baka saƙon.
Za ki kai musu. Za ki kai musu.
Kar ka bar shi ya gudu Fulani. Ka riƙe mihi Fulani. Kai ma ɗan kallo ka shi ubanka. Ku shiga kuma munafuki ne. Ka tare shi Fulani, ka jira ni.
Na this one. Na ya sunan yadda da Turanci?
Yaddas. Amma ka ƙara das ɗin.
Na yaddas.
Irin wannan turancin ai sai kura.
Wai wai.
Ka ƙara das ɗin ma.
Ashe boko ka ina ne labai.
Wai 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 ni. Sarauniyar Ingila uwarta tare muka yi makaranta da ita.
Uwarta.
Wa! Kai? Wai wai wai. Yanzu diba can gurin, me ga an sa a can gurin? Yanzu ka duba can gani. Can wannan rubutun. Gashi.
Jan ko shuɗin?
Duk da shi bulin.
Na ƙasa.
Ina sa tanata o da lasa. Wannan kuma mai yalo ɗin.
Eh, na ƙasa.
Sitana Sitana da rada fakata.
Ye?
Ranka ya daɗe. Ai nan rubuta aka yi instant noodles aka rubuta. Sai kuma ƙasa aka rubuta standard pack.
Ai ka san turancin ne da nasa da namu ai da mu. Ka san su da suka tashi su turanci, su UPE suka yi, mu ko UBE muka yi.
Allah ya taimake ka. Bambancin turancin da da na yanzu kenan.
Mu lokacin da muka yi turancin ma da a makaranta, idan malami ya gama rubutu, in ya rubuta muku a ba, sai ba ɗin ta zo ta ce, ta sako ta ce gani ba.
Ni ce ba.
Ni ce ba.
Ye? Sai ta girgidi.
Ni ce, ita ta ce ni ce ba.
Ita ma a ɗin sai ta taho.
Ita kuma a ɗin sai ta sako ta ce.
Ta ce ni ce a.
Ni ce a.
Ye?
Ta gandanta a gaban.
Wannan shine tabbashin a duniyan nan babu abun da ba zan yi a kanka ba. Ai da ashe ranka ya ɓashi. Ai gwara he muka daki wannan kulubutun ma balantana wancan guda biyu ɗan ƙarami ƙaramin nan.
Ke? Wai abincin ne hanzu ba ma ɗora ba? Me ake jira to?
Wallahi yaya, sai yanzu za a samu a ɗora.
Ina kakan take?
Kaka ta fita. Ta je kai ɗinki bayan ta bar gidan su Bintu.
Gidan su Bintu? Me ta je yi?
Ta je ta karɓo atamfarta ta kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan irin cin mutunci ne wannan. Wannan ai ta wulaƙanta dangi. A kai abin a hidima ta harka auratayya kuma a ce ta karɓo abu. Wannan ai wulakanci, wannan abun ne ma ka rasa ma me zaka faɗa ba, ai kai rashin kunya ko kai wani abu, amma duk gaba da kwata abubuwan ne a tayin su ba kai ba gindi, wani abun an tashi ma kawai a yi shi abin da aka dama da haba. Me amfanin wannan abin da ake? Haba da Allah. Haba. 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 Idan aka yi wasa sai na dagula lissafin dangin nan gaba ki ɗaya. Kin ga dabbobin nan? Idan na fara zira da su ɗaya bayan ɗaya, billahi illa huwa sai an ba dai zan tsine kaina ba, amma sai na salwantar da su na faranta Bintu. Wani rashin mutunci ce mutunci ake.
Ai yayi, sai da na gaya mata, na ce mata kar ta je, kar ta je, amma sai da kaka ta je.
Me yasa baki je kin nemo ni ba? Me yasa baki kin gaya min ba?
To ni ina zan ganka?
Ah, ni a ina zan ganka? Kar ki ƙara kallona. Ki kallona. Kashi kinki. Ca. Amma dai akwai cin mutunci. Ba ki daina kallona ba? Ina kallon kina kallona ta gefen ido. Ina kallon ki. Ki daina kun shiga cikin bakin ki yanzu yanzun nan.
Ya'u.
Ado namu.
Ni fa gaskiya na tsaya ne nazari. Ya kamata mu haɗa kawunanmu. Kun ga maƙiya suna nema su yi mana ƙawanya su cin mana, ko ba haka ba?
Kuma haka ne fa. Eh, kaga yanzu matsalar ka ai mu ma ta zama matsalar mu.
To.
Za mu tsaya tsayin daka insha Allah.
A ina gaya ma Ado, tashi za mu tafi neman wannan bararojin. Saboda damuwarka damuwar mu ce, saboda mun zama ɗaya da mu da kai.
Gaskiya.
Kaga in ba mu shiga damuwarka ba, ai kaga da matsala.
Ya kamata mu ma kara.
Shine.
Mu damu da damuwarka.
To, an taɓo ta.
An taɓo wannan aba. Kai.
To. To.
To. Wannan aba, wannan aba.
Lakamtu summa lakamtu. Waye ya taɓa mana ke yanzu mu je mu ga bayan shi waye?
Wannan nan fulanin ba ne ya bararo shi ya dake ni da shi da budurwarsa.
Kun ji ko? Ai na gaya muku ba shi da mutunci. Ba shi da mutunci.
Kan bala'i. Ai ko dole bararoji ya gane Allah da girma yake. Na rantse da girman Allah sai ya
Lalle bararoji ya taɓo ruwan dafa kansa. Kai! Ni wallahi har na ma fara tausaya mai. Ai yanzu rigimar nan ba iya taka bace kai kaɗai. Mu ma nan ta zama tamu, ta shafe mu. Don haka ni zan tafi neman shi.
Ba za ka tafi neman shi? Za dai mu tafi neman shi.
Wallahi ba zai ga da kyau ba. Kuna ji? Ku zo mu tafi ne. Ku zo mu tafi neman shi.
Ku zo mu tafi kawai. Ku zo mu
Ai dole mu je neman
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ai na gaya muku, na san abun nan, kun gane? Allah, mu je kawai.
Masoyiya ta dai yau kina sane da zuwa dandalinmu na yau ko?
Haba masoyiya, za a yi na manta.
Ki mun hauka ne haka ran nan muka shirya da ke za mu je dandali, ƙarshe kika bani ni kaɗai aka dinga nuna ni ana ga can ta ƙi zuwa.
To Ba ce maka ne ba wancan karan ba, nan mu ce ta hana ni zuwa.
To yanzu da yadda za a yi, duk yadda za a yi, ki san da za a yi ki fito yau mu je dandali tare.
To ai in gaya maka har na shiryo ƙaryar da zan sharara mata ta banna in fito.
Da murmushin naki ka tafiya yake da ni wallahi dan ƙara mu gani. Kai. Yanzu ki san me za a yi? To ake in nan baki kuɗi ba ai ba sai na ƙirga ba. Kawai murmushin za ki ƙara. Kai. Riƙe wannan.
Duka? Yo Allah ne.
Allah dan yi murmushi. Kai Allah ji da ke gaba ɗaya kina tafiya da ni ba ma da jikina ba har da ran. Yanzu abin da za a yi. Ki je yanzu ki ɗauko kayan da za ki saka. Kin gane? Sai ki sako ki nuna mu yadda ni ma an jima zan sako na mi anko. Inda in muka wuce za a dinga cewa Allah sarki ga wasu wanda ba taɓa yi da irinsu a garin nan ba.
Zuwa zan yi in zaɓo kaya mai kyau sai in zo in gaya maka kalar kai ma sai ka sako irinsu.
Da yadda muka ci a dinga nuna wa ana ga masoya biyu. Allah sarki yi sauri ina jiran ki.
To.
Lami lami tawa.
Eh, masoyina Ibrahim.
Allah sarki. Ai dole ba yana je ki dai ina nan ma yana yi gadin ki. Ina jiran ki.
Ga Barau ƙwallon shegen gari, da gulma da gutsuri tsobarau aikinsa ya zama idan gari. Domin shi ba a kwaɓarsa shi ɗanye masa tambari. Barau, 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 Barau.
Mai gida, me na maka?
Da na shigo cikin gidan nan idan na ganki sai in ji wani abu ya zo ya tsaya min a raina na bakin ciki da jin haushi idan zan kalle ki. Ba don komai ba saboda me kawai na zo na ajiye kare ina sara ma ciyawa. Kuɗin da kika ci min da a ce tara su nai a yanzu da ina da gona ta kai shekta 5. Saboda ba ki haihuwa. Kullum alfahari na kawai in ga kin haihu in samu magaji. Amma da na zo na ganki kawai sai in ga a kawai na zo na ajiye shirin.
Wai mai gida shi aka gane aihuwan nan ba daga gare ni ba ne. Yaushe za ka gane aihuwa Allah ne yake badawa ba mutum ba?
Kina nufin juya ne ni?
Ita wadda za ka auro, kun yi da Allah in ta zo gidan nan za ta aihu ne?
Ta nan kika fake min wa'azi zaki min? Shine na ce wa'azi zaki min?
Ba wa'azi nake maka ba, gaskiya nake gaya maka.
To shi yasa ma ni gabaki ɗaya ba ma na son ta gaskiyar. Ko rediyo ba na saurara da kika ganni nan baranta na in ji wani abu da zai sa min risilama. Da na biyo hanya na ga ana wa'azi sai in canja hanya. Saboda ɗan kaina ne ni. Na ce zagi na zaki? Wankin ma ba na so bashi, ba na so a ban mun. Har da wani ɗauko wani wanki wai bari ki mun abin da zaki faranta min rai. Kawai faranta rai kawai in ji yaro yana kuka. Shi yasa kawai zan gaya miki kawai in fito miki a mutum tun da wuri ma aure zan yi.
Aure? To ina za ka sa ta?
Za ki tafi ku je ku koma ɗakin kaka ki ban mana ɗakin ki. Sai ku je ku zauna da ke da ita tunda duk ba ku haihuwa.
Ɗakin gwaggo zan koma?
Ƙwarai kuwa.
Ni da gidan mijina kuma ɗakin gwaggo?
Iko na kike ko kuma ni ne zan yi ikon ki?
Ikon ka ne.
To, abu umarni na dole. Zaki zage ni ne? A na ɗauka zaki min rashin kunya. Rasa kunya ɓeran tanka. Ni ba a burge ni. Har da wani ɗebo kayan wanki wai kina so wai a'a wai sai kin burge ni. To a banza idan kika yi man kare. Da an magana haihuwa haihuwa ta Allah ce.
Da aihuwan irin ka kan gara in shekara 1000 ban aihu ba wallahi.
Me kika ce? Me kika ce? Me kika ce? Ina
Ne Allah ya ba mu aihuwan nan zuciya ta sanyi a rai.
Masa tambari Barau.
Wallahi da aihuwan irin ka kan gara ban aihu ba.
To ina ba saurayi na Ibrahim ba ne ba ni kyautar 5,000.
Ke ba na gaya miki ki daina karɓar kuɗin mutane ba? Haka kawai mutum ya dinga baki kuɗi, wannan wani irin rayuwa ce? Baki san yadda rayuwa take ba yanzu?
To ina ya bani kuɗi ne a ciki duk ba a cikin soyayya ba ne ba.
Kin ga, bari in gaya miki, ki mayar masa, wallahi ba da yawuna ba. Dan ba zai yi ya dinga baki kuɗi kuma salon wata magana ta biyo baya ba, dan sai ya bi bayan kuɗinsa.
La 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 la. Lafiya ko inna?
Wannan mara hankalin ce. Yaron nan ɗan gidan Buba mai ice. Na ce ta daina karɓar kuɗinsa, yarinyar nan taƙi.
Kai, inna, kuɗi fa a wannan rayuwar, a wannan zamanin, ka samu mai ba kuɗi ma sai mai sa'a.
Kai, kai dai ka ƙara faɗa. Yau dai rana ɗaya tak ɗan uwana ya goyi bayana. Wayyo Allah daɗi.
Kai ma ka ɗaure mata gindin haka? Da kai da ita ai duk ba ku da hankali. Saboda na tabbatar da cewa dukkaninku babu wanda ya san abin da zai biyo bayan wannan kuɗin. Haka kawai a wannan zamanin bai ba duk saurayi ne yanzu zai gane baki kuɗi idan ka sara kare ciyawa ba.
Eh to kuma fa haka ne, gaskiya ne inna. Ke Ja'ira, kin ga ban kuɗin nan. Kawo in mayar masa abinsa bara ke.
Eh?
Kawo kuɗin nan, ungo kawo su.
Bashi. Na ce ki bashi.
Kawo su.
Wai shikenan.
Yawwa. Ba za ki zo ɓata mana sunan dangi ba. Yawwa. Yawwa inna, sun cika. Yawwa.
To kaga da ike kai babba ne yanzu kayi hankali. Ai yanzu abin da ya kamata ka dinga gaya mata kenan. Ka ce na ce in ji ni ba da in ji wani ba. Ka mayan mai da kuɗin nan. Ka ce in ji ni na ce kai ya ƙara bata kuɗi.
Eh haka ne. Dan Jummai ma haka aka mata.
Yawwa.
Bari in je ni insha Allahu.
Yawwa. Samarin na yanzu dan sun bada kuɗi sai sun bi kadin abun. Banza na ƙara ganin, wallahi na ƙara ganin kin karɓo min wani kuɗin ƙato a nan gidan sai na san ni na san me zan miki. Me haka? Me kike bare baki kamar bare gyaɗa?
Ni sabida kai, billahi lazi sai in he ka zan iya ruhe garin nan a kanka, billahi lazi. Balantana shi wani ya taɓa ka. Yanzu abun da nake so da kai Fulani, ka koma gida ka kwantar da hankalinka, ka kwanta ka huta. Tunda muka samu muka zane wannan kulubutun budurwansu ɗin nan, su ma gab muke da mu kama su.
To masoyi, ina alfahari da kai a matsayin masoyina.
Allahu akbar, ina son ka Fulani.
Ni ma ina son ka Baroro.
La ilaha illallah. Titirin titirin titirin. Fulani ka ɗan ƙara guda ɗaya mana muji.
Ina son ka Baroro.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙaunan yanzu to ka tafi gida Fulani.
To yanzu ni kaɗai zan tafi gidan, ba ka raka ni ba?
Kuma fa in ka tafi hanya akwai hatsari. Yanzu bari in ɗan raka ka ɗan kuna rugan ɗin nan sai in dawo. Mu je to in raka ka Fulani. Ai sabida Fulani billahi allazi la ilaha illallah Fulani.
Ibrahim.
Lado.
Ba Ibrahim, ya ake?
Lafiya lau.
Madalla.
Lado, kamar dai akwai abin da kake so ka gaya mu.
Eh, akwai kam. Wallahi magana ce ɗan nauyi.
Haba Lado, ni da nake ɗan gida har akwai wani abu da zaka gaya mun ka dinga tunanin wai yayi nauyi.
Kun fa haka ne.
Ah to.
Yawwa. To dama ka gane, in nace tace in ba damuwa in tambaye ka mana. Ko za a samu na ɗan kayan miya nan gurin ka je in so mana a kasuwa?
Kai yanzu Lado, wannan abun ne kake ta wani kumbiya kumbiya?
Eh wala haka ne. Haka ne.
Kwana nawa ne na zama sirikinka? Ai kai tsaye kawai ka ce mama ta aiko ni ka ba mu kuɗin
Haka ne, haka ne. Haka ne. Yawwa. Yawwa.
Lado, unguwan nan.
Yawwa.
A siya har da nama.
An gama. An gama.
Yawwa.
Ai shi yasa nake yin ka Malam Ibrahim. Saboda kaf samarin Lami. Duk kowa ya zo korasa nake. Kai kaɗai na bari.
Allah ya ƙara lafiya Lado.
Ibrahim, Ibrahim na Lami.
Zan maka zuwa na musamman.
An gama.
Allah Allah.
An gama.
Ki ƙara mata tsaro in ga wani ba ni ba ka buge. A ji a siyo naman.
An gama, an gama. Yawwa.
Balele da Bintu, Balele na san Bintu.
Me haka? Ni zaki watsa ruwa kace da shuka? Lambu ne ni zaki watsa mun ruwa?
Ko ba na ce ma ka daina zuwa ƙofar gidan nan ba, ko ba na ce maka ban san ka ba, ni na daina san ka tunda kai ɓarawo ne.
Zinto, garin na faranta miki sai kuma ki ɗauko ta shara kuma ki watsa mini saboda Allah da Annabi. Yanzu mahaukaci ya fi ni kenan.
Ai ya fi ka tunda baya yin sata. Ni fa yanzu ka san me, ba ruwana da kai, mun rabu. Ni zan koma gurin su Yawu da Audu, ni ba ruwa.
Kamar yaya? Wannan abun ba sata ba ne. Mutum ya ɗauki kayan kakarsa ya kawo masoyinsa don ya faranta mata kuma sai ya yi sata.
To ta baka ne? Ta baka ne, Balele ɓarawo, ta baka. Ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka gani.
An yarinyar nan ba hukuce ta ƙara ita ma ba.
Me kake cewa?
Ca ne ina tsaya ƙofar gidan su masoyiyarta ta shiga gidan Najeriya ta fito ƙara nuna mata ƙauna da soyayya.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ni na san ba haka ka faɗa ba. Ɓarawo kawai.
Balele da Bintu, Balele na san Bintu.
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin Bintu.
Jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari.
Kai, ga ta can. Kai, ba ita bace wannan budurwar tasa?
Ita ce, ita ce.
Budurwarsa ce, ga ta nan.
Ita ce?
Eh, ita ce.
Shike. A ainihin yanzu Ado.
Tafiya fa take fa.
Tsaya, ai lamarin nan yanzu ku tsaya ku bar mun shi. Tafi a hankali. Tafi a hankali, yau jikinta sai ya gaya mata. Sai ta gane ba ta da wayo.
Ai so nake mata kamun kazar ku.
Ku daina magana
Ku zo. Ja'ira, ina zaki? Ina wannan ɗan iskan saurayin naki? Eh?
Baya nan.
Baya nan?
Tunda baya nan yanzu ke kina ne, ai sai a baki sako ki kai mai. Wani sako? Irin wanda kuka ban ɗazu. Shi za a baki.
Yawwa! In kika matsa da baya sai kin ci gidanku.
Tare ta ta can.
Ja'ira, ku dake ta mana! Ku dake ta!
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga ga katan katan na Indomie, ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomie suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa. Amma yaya gasar za ta kasance? Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa, ku yi following, sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi. Wanda ya samu nasara za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Kamfanin Ɗan Gada Multimedia.
Na rantse da Allah zan kakkafta ma tara ko in datse wuyanka, na rantse da Allah. Ba wani ɗa.
Kai a gurinka ne ba san kwararre ba.
Saboda duk wanda zai je ya ce zai liƙa fasta a area ta, dole sai an zo an kira mu an ce ga wani ya aikata wani abu.
Me ya faru a?
Ya ka bayar kuma na bubbuga mai.
Ko ba ka bayar ba ne?
Ni ba na harkar cin amana kuma ba a harkar cin amana da ni. Amma ba duka ba zagi, mu nuna kanmu. Akwai lokacin da za mu je mu yaro dan banzan duka.
Ka fa san wa ka ɗauko.
Ka faɗa masa ya ba mu wayan nan Allah. Ai, aba mana. Ka taya musu inda wayoyinsu suke.
Ba kowa bai sani ba. Maza.
Kai gobara, wai hada gobara ne. Taba nake yankawa.
Kai me yasa baka da
Ai ya riga ya latsa mu. Mutumin da ya ce mu je mu yage fusucin da muka manna. Mu ba za mu nuna masa mu ma marasa kunyan ba ne. Ko unguwan nan ba wanda ya isa ce zai liƙa fasta ba mu je mun yage ta ba. In kuma bai wasa ba sai mun cire ba. Ai da mun wallahi ina da cikin sa, ni na san da haka. Muka ba mu wayoyin mu kai.
Kamar ya ni ba wata waya da na karɓa.
To me a cikin satar waya?
Wani kuɗin nan nan. Ai ba mu da bakin iyaye wallahi, ba abin da zai faru da mu wallahi.
Sigari fa kace.
To me zan gane?
Sigarin kake sha.
Yaro ƙarami yana neman ya ɓata mana business. Ka miƙa mana wannan fasar. Ba lafiya, ka gane an ɗan mana shirme ne, ya kamata mu ɗan tsagaita da business ɗin nan. Akwai wanda ya isa ya tare mu ne?
Abin da yasa saboda na ga cewa ba ku dace da juna ba. Dan shi ɗin ba tsaran ki ba ne.
Ni ka ji inda wiwiyin ta mun tsawa a ka. Da hau ɗinsa na fi shawo da haura katanga Allah. Kayan maye muka ba shi fa, kayan mana.
Wallahi sai na sa ayi gunduwa gunduwa sai na mantanta.
Ba a ja da ni tumbal komai da martani.
Yanzu haka na tabbata Bolari idan bai je ya sai da ababur ɗin a sawansa ba, to in ya sai ko yana hanyar Legas.
Wani jarfa na je na ƙara dawowa.
Jira uba. Na gane na ɗorayin nan dai mai zubabban katanga.
Amma ɗan kwai abin da ya faɗa min kenan cewa duk wayoyin da ake kwata shi ake kama cirkin.
Anya kuwa ranka ya daɗe.
Ni a aljihun naka kake kwakwalowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al'amin, Shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate da zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari a kan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al-Amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al-Amin Shifa Infection Cure don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al-Amin Imoni Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al-Amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al-Amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al-Amin Power Anti-Masturbation Tonic domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al-Amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al-Amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al-Amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al-Amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al-Amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya. Za ku same mu a nan cikin Libya, za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al-Amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Kwariya. Ah, Kubura.
Me kuma zaka a ɗakin Sadiya?
Zuwa ne in duba in gani tana nan daka ta, billahi la ilaha illa huwa. Nan na uba. Abace fa. Inda bi ce. Eh, billahi lazi. Ita zan baki muka yi. Ita za mu dinga ci ni da ke.
Da ni da kai?
To ake san ita inda mu kin ga ga daɗi, ga garɗi, ga watsakawa. Ba ta sa bacci. Na rantse da Allah, na rantse da Allah. Ke in kin isa Allah ya baki isa ki raba ni da wannan ba. Na rantse da Allah.
Gaya mata.
Eh, zan ci mutuncin ki wallahi tallahi. Sha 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 banza wofi kawai. Kin san wani kisan da ki? Ni ne zan daga mai girki da zan girka miki girki.
Kai, lafiya ta samu.
Wa! Tabni jan. Ayin Allah yadda. Na
Gaya mata dai.
Wallahi baki isa ba. In kin isa ki raba da ita yake nake.
Ni?
Eh, menene?
Mai gari, to ai kaman zagi na kake, na ga bakin
An ƙwarai kuwa. Kin san Allah, wanki da wanki da guga ke zaki dinga mata a gidan nan. Kwarai kuwa.
To dai kin ji.
Wallahi.
Sai ya sabuwa ni da mai gari. Kai, lafiya ta samu. Za mu ci indomi mu ƙoshi. Daga ni sai kai.
Insha Allah rabbi.
Mu kawai za mu ci.
Wallahi tallahi.
Kariyar ai gaba.
Ne muna shana. Ne muna shana.
Ko ba za ki nemo ba ne?
Ne muna shana.
Ina za ki?
Ita ɗakin zai ɗaki ki zaki Wallahi cikin halittu a shana.
Ba a shana a nan, zan je ɗaki.
Ta shiga ɗaki.
Kuma jin ɗakin ki. Ba shana ɗakin naki? Babu wani.
To wuce ke, tafi shiga ɗakin ki, ni zan ɗauko ma.
Yawo, shikenan ma.
Shiga ɗakin ki, ba ma son ganin ki.
Shiga ɗakin ki, ba ma son ganin ki. Shiga ɗakin ki, ba ma son ganin ki.
Ka san abin da yasa na zaunar da kai a nan gurin?
A'a.
To tambaya zan maka.
To Allah isa na sani.
A cewa aka yi da ni wai za ka yi aure. Ka yi tunani a kanka kuwa?
Da gaske ne, kuma tunanin shine ma ya sa ma har zan yi auren.
Cabdijan. To yanzu idan ka auro matar nan, a ina za ka sa ta? Ɗakina ne da ɗakinta.
Ina fata dai ai kin san bani da inda ya kai nan, tunda nan ne gidanmu, kuma kin san ba gona zan kai ta ba.
A'a, ni na san ba za ka kai ta gona ba.
To yanzu saboda Allah sai in zo in ajje mace shirin. Ai ke ma za ki so ki yi alfahari ki ajje 'yan jikoki da tattaɓa kunne, ki samu wanda za su rinƙa yi miki wasa, ke ma ki ne musu wasa. Ko yaya ne a riƙa kamo su nan, kamo su nan, za ki ji daɗi. A nan za ku haɗu ɗaki ɗaya.
Na'am.
Yi mana, ku ban mana ɗaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ba ka tunani, haihuwan nan fa ta Allah ce, ba fa mutum ne yake badawa ba fa.
Me kike ba dai bacci ba ne kawai ake tunani, sai ki sa kanki gabar, ita kuma ta sa kanta yamma. Haka addini ice, kar ku yi haɗin kai.
Kuma yanzu dan Allah kai in ba mahaukaci ba, ni ba kakarka ce. Ya za ka ɗauki matarka ka kai ta ɗaki na ta zauna?
Kwantar da hankalinki, duk abin da kike tunani sai in bari sai ki bacci, in kin yi bacci.
Saboda matar jika na ce sai mu kwanta tare ɗaki ɗaya da ni da ita. To amma fa ka sani, wallahi ka yi tunani da kanka. Yarinyar nan fa da za ka auro, ubanta fa mai son abun duniya ne. Yanzu mutum uku ne suka kai mata kuɗi ba. Duk wanda ya ga ya fi kuɗi sai ya bashi. Duk wanda wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, sai ya karɓi kuɗinsa. Yanzu kai kana da tabbacin cewa zai baka yan nan?
To ai ni wannan ma maganar da kika yi min sai na ji daɗi. An bani haske. Na san ta inda zan bullo masa ni ai.
Ta ina za ka bullo ma?
Kwatance fa baya yi wa mage ragama sai ga idan ta ga na badukku. Ki zuban ido kawai ki gani, ni na san yadda zan. Kawai ni dai fata na a samu a cikin addu'a, ina da buƙatar addu'a. Yawwa, bayan addu'a ki kuma ina buƙatar addu'ar bayan Allah. Yawwa.
To, Allah ya tabbatar.
A na gode, don haka nake ƙauna ki. Na gode kaka kaka. Sai na dawo.
To Ubangiji Allah ya tsare.
Yawa.
Oh Allah buwaye gagara misali. Ka kai matan ka ɗaki na kuma ka ringa zuwa ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa jin haka ba tunda nake a rayuwata.
Aradu Allah, gaba ɗaya yaran nan sun gajiyar da ni, neman su ɗin ma wahala ne. Bari in samu in ɗan huta ɗin nan. Kai ka kai ka kai ka kai ka kai. A daure wa ni. Kai Ado. Kar ka kashe ni.
Ku daure shi ma. Dan uwarka da ni ka daure, ka hada da ni. Ka hada da ni. Jira ta kasa na.
Guda ɗaya.
Yawa.
Kai. Kai. Kai.
Ku daure shi ma, ku daure shi mata. Ku hada da hannun. Ku hada da hannun. Yawa.
Allah ka bari.
Shiga tana, shiga tana. Shiga tana.
La ilaha illallah.
Ku riƙe shi.
Rasulillahi sallallahu. Don Allah
Ka hada da ni, ka hada da ni, ka hada da ni.
Wayo Allah na. Kai. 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 Aradu wannan bulkutu ɗin nan. Wallahi.
Ba ka ba. Ba ka ba. Daure. Daure shi da kyau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Yanzu fi sabilillahi haka za mu da kai Ado.
Wa? Me kace?
Na yi mu yi.
La ilaha illallah. Yawa, kai. A'a.
Kai Ado, ka za mu yi sulu.
Ba wani sulu, wallahi ba sulu. Ba wani sulu.
Za mu yi sulu.
Ba wani sulu.
Ado.
Na'am.
Bari mu je mu samo bulalai.
Ku je ku samo bulalai. Ku je, ni kuma nan zan sumar da hikan ku dawo. Ku sauri kan ku dawo in more shi.
Yawa, yawa, yawa.
Ƙara mishi, ƙara mishi Ado, ƙara mishi. An gaya maka ana taɓa dijan Ya'u da Audi a zauna lafiya?
Yawa, yawa.
Allahumma min al-khubuthi wal kaba'ir.
Kubusu? Shi kake buƙata?
Kubusu din ba na naushi ba, kubusu din na addu'a na ke so. Na ke to don Allah. La ilaha illa. Ado. Kai Ado.
Kuna ina?
Ai na ganka sai fara'a kake yi ranka ɗi.
Ina ɗanya?
Gani.
Mutum ne fa na shawo kanta ba.
Ye?
Na rantsi.
Ka ce abin yayi?
Ka san wani abu?
Eh.
Abun mamaki ba da fa. Da shiga ta ɗin nan.
Ye?
Hawan waje ta wanke mun.
Ina?
Inda nake sallah.
Ta wanke shi tas?
Fes! Wallahi.
A'a.
Wallahi Allah.
Ranka yaɗe.
Gaya ma.
A lalle an yi sa'a.
Ai da ta bar gurin awakai suna ta fitsari da dabbobi suna ta yawa. Amma ta wanke mun shi tas!
Allah dai kudura yake.
Kai.
Amma abin nan yayi fa.
Ai ka taimake ni. Wallahi ka taimake ni. To na zauna in sai geduwa. Bawan Allah nan yanke jiki faɗi ya mutu. Ai ni ne na riba.
Wallahi.
A to!
Wallahi. Kaga In Allah ya yarda ranka yaɗe.
Ai dole. Eh.
Mai faruwa na faruwa. Shikenan.
La ilaha illallah.
Duk garin nan sai an yi labarin ka da suturarka da abin da ka tara, wallahi sai an zaga garin nan ana bayani.
A kura kura zan siya.
Ye?
Allah a shimfiɗa min ƙato kujera a baya in yi kinkirin a dinga a da lafiya nan mhm.
A bayan a kura kura.
Ana mai gari a da lafiya nan mhm.
Ina gaishe kawa ne, gaishe kawa ne.
Gaba dai gaban ta je ko.
Eh, ai shine hancin a kura kura.
Yawwa.
Ni na isa in zauna inda kake. Ranka yaɗe.
To yanzu ka je.
To.
Ka fahimta ku?
To.
Din da gona fankaceciya.
Irin manya-manyan nan.
Irin kantama kantaman nan.
Yawwa.
Ka ce ana so.
Ye?
Allah.
Ko ta uban waye?
Ko ta waye.
An gama. Ko guda nawa ce?
Daga miliyan 1, miliyan 1.5, miliyan 2.
Zuwa miliyan 3.
A'a. A'a, haba.
Au, to a tsaya a biyun?
Yawwa.
To.
Za a tsaya.
To.
Yawwa.
To ranka yaɗe.
Yawwa.
To an gama.
Madalla.
An gama.
Madalla. Yawwa.
To ranka yaɗe.
Zo ka ji.
Sai na'am.
Kafa kai wasa.
A haba, haba ranka yaɗe.
Eh.
Ai ni da kake gani na sai na duba man kaɗaɗiya.
Eh.
Gabjejiyar gona sannan zan ce kana ciki.
Kuma abin da buri na yamma da masallaci za a gidan gala.
Gala.
Allah gidan gala za a yi.
A'a ranka yaɗe.
A shakata mana.
Amma dai a ɗan tura su wajen gari dai ranka yaɗe.
Allah.
Ka san mutane akwai surutu.
Eh to zancen mutane mu ai wallahi na tuba. Ai mun ci dubu ya to.
Allah ranka yaɗe.
Wallahi mun ci dubu ya to. Ka ji ka dan ya Rasulullahi.
Gala.
A ka.
Gaskiya ne ranka
Wallahi ko mu kira mi amada.
Waliya.
Kai jama'a.
La ilaha illallah.
Ai yara na yi wata godiya dubu
aka bata. Ruwa ya kama.
A haye ganin ta zo.
A haye ga mu nan mun zo.
A haye mahaulilo.
A haye mahaulilo. Haye wata tafi wata. Allah ya taimake ka.
Ado don girman Allah ka tsaya ka ji. A kana ji akwai Ado ka tsaya in gaya akwai akirin a jikina ka ɗauka ka ɗauki goma ka
Ƙara mai, ƙara mai, ka isa ka taɓa dijan Ya'u da Audi ka zauna lafiya.
Barde, gafara ga barde.
Wannan kuma ya laga ta tafi. Ko kuma bulala ita ma ta tafi ta samu. Ki sauri ki samu wata ke ma ki karo.
Ai Ado don girman Allah.
Barde. Barde, dan Allah dan Annabi barde ku yi haƙuri. Barde dan Allah, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kai. Ina wannan yaran suke?
Sun tafi samo bulalai. Za su zana wannan bawan Allah ko tausayinsa ba su ji ba.
To ni mai ruwana da shi ba abin da ya shafe ni, hanyarsa daban hanya ta daban.
Dan Allah ba zai kai haƙuri.
Wato kai ne dan iska. Na rantse da sarkin da ya halarci Annabi Musa da Annabi Haruna.
Allahu ta'ala anha.
In ba he na nuna abun kwatance a garin nan akan ka ba Allah ya tsina.
Dan Allah kai haƙuri barde. Barde in
Ku ɗaukar mu je a kai shi babban fada.
Barde dan Allah dan
Allah. Hukunci wanda ya kamata.
Barde dan Allah barde. Wai Allah barde. Barde dan Allah dan Allah ku yi abuwa.
Ah,
Da nake da ma mai shara a gida. Sadiya! Sadiya!
Na'am. Ai jama'a, gidan nan wai ba dama mutum ya dan kwanta zai huta. Kai da hutu shi kenan sai ka gano.
Iye. Bacci ma kike yi? Kin ga riƙe. Riƙe na ce. Ki share min gidan nan tsaf. Idan kika gama kuma wanki na jiran ki nawa, ki wanke min kayana.
Kubura? An gaya miki ni yar aikin ki ce?
Au, kin manta abin da mijina ya ce? To wallahi in dai baki sharan nan da wankin nan ba, idan ya zo sai na gaya mai, kuma sannan in ce kar ya sa miki hannu.
A'a. Kubura, dan girman Allah ki haƙuri kake gaya mishi, shara ne dai ko zan yi. Ke shi kenan a gidan nan tunda kika riga kika gane weak point ɗina, ni ban da wani sukuni da na yi magana sai ki ce ba za a sa man hannu ba. Kubura, wannan sa hannun fa shine rayuwata. Ba dai shara ba ne?
Ƙwarai.
Zan yi.
Har da wanki.
Oho dai.
Sai kin yi shi.
Gyaran gashi na. Gashi kuma zan je can ke wanken ɗan iska. Kai kutumar uban nan.
A'a, ina kuma Ado da Dijan tamu?
A to ina ganin ko su ma sun tafi neman bulalansu ne.
Ko ma dai menene, ka gane, mu fara ƙarasa shi kafin su zo.
Kai wa bai na Allah da annabi ku bar ni haka. Allah kine muku albarka, wallahi Allah kine muku albarka. Allah kine muku albarka.
Kai ne ka sa hannayenka ka daka mana Dijan mu ko? Kai ko? Kai ko?
Wai shi baban soyayya. Za ka iya ba da ranka akan budurwarka ne kai?
To ai a ranun Allah ko yanzu kuka kashe ni, billahi allazi raina fansa ga Fulani. Fulani!
Ai. Ah, wato har ka samu dama ma muna magana kana maida mana martani.
Har in dai da gaske kana son ta, za mu ta jibgarka a nan wajen, kar ka sake ke ihu.
Tashi.
Kai, kai, kutumar ubanka.
Ya bi gide.
Barde, Barde, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
A inda haƙuri ya ma ni ban yi ba. Yanzu za a haɗa ma jikinka tsaf.
Dan Allah Barde ku yi haƙuri.
A za a haɗa ma jikinka yadda ya kamata. Yawwa. An kawo kaya?
Barde, wallahi ina da hawan jini Allah.
Kana da hawan jini?
Eh wallahi.
To kun ji, ku sauke ba hawan
A'a, ya riga ya sauka. Dan Allah, dan Allah Barde ku yi haƙuri. Wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, wai Allah. Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Dan ya Rasulullahi, wai Allah na, mutanen gari. Wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, wai Allah.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel, misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba.
Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kokwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon ƙoda, asma kuma sikila da kuma ragowarsu gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haihuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.